Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sannan kuma masu fama da matsalar rariyar hannu, wannan sirri ne na mai fama da rariyar hannu. Wanda yake fama da rariyar hannu ko rashin ijaba hannu ko rugujewar al'amura, wani kakan same shi da tauraron shi ya lalace. Duk abin da ya taɓa yake lalacewa. Wani jifa ake mashi, wani asiri ne, wani tsafi ne ake mashi a jikinsa, wanda duk abin da ya taɓa zai lalace. Wani kuma already an haɗa shi da baƙar iska ne wanda zai zamana duk abin da ya taɓa zai lalace, ba zai albarka ba. Kuma koma menene, ko abin hawa ko mota ko babur, duk abin da ya zamana abu ne wanda wannan za ka gani, to kai da karan kanka za ka ga yana saurin ma lalacewa. To kamar kuɗi ne, su ma za ka ga suna saurin lalacewa, ko ka neme su ka rasa ko su ɓace. To duk irin wannan matsaloli ne shi ma babba muhimmi gaskiya. In dai ba wai kama ka tai wannan matsala ba, ba za ka tabbatar da ashe babban matsala ba ce sai ta kama ka. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. To don haka a yi ƙoƙari a mutum yakan yi rigakafi ma insha Allahu. Mutum kuma yakan yi ajiye ajiye, mutum yakan kuma yi ma wani ko ya ji labari ya yi. To wannan magani ne na rariyar hannu mai ƙarfin gaske. Rariyar hannu kowane iri ne. Zan ba da sirri kamar guda biyu gashi kamar haka insha Allahu. Wannan ijabar hannu ne kuma in Allah ya yarda hannunka zai albarka. Ana samun ƙarin kunama kamar guda 8, da kitson damo na man kaɗanya, da kanumfari, a ɗan daka su a haɗa da a cakuɗa su da kuma insha Allahu da ƙarin kunamar a daka shi da kanumfarin a dake su a cakuɗa, ana shafawa a hannu yayin addu'a, ana karantawa a hannu insha Allahu yayin addu'a kuma ana ƙara ana ƙara ana ƙara a wuta. Kamar misali in ka sami, kamar misali zan yi bayani a kai sosai. Idan ka samu ƙarin kunama guda 8, guda 8 da kitson damo da man kaɗanya da kanumfari a daka su, to su ake haɗewa a cakuɗa insha Allahu, da kuma wannan garin karin kunaman da aka daka a cakuɗa da kanumfari duka da aka haɗa a dake su a cakuɗa. To shi kenan ana shafa a hannu a mutsutsuka yayin yin wani abu da za ka yi ko jarrabawa. Mutum zai yi jarrabawa, zai je ya yi taɓa wani abu na albarka ko zai yi wani abun domin ya yi nasara da wannan hannun. In dai wannan hannun zai aikata da wani abun da ake buƙata ko ya ɗaga hannu ya addu'a, to sai ya shafa, to wannan hannun sai ya kara shi a wuta, ya kunna wuta ya kara hannunsa ya dinga juyawa ɗumin wutar yana bugun hannun bayan ya shafa wannan garin maganin. To da izinin Allah wannan mai ƙarfin gaske ne shi ma ta ɓangaren rariyar hannu da ijabar hannu da kuma nasarar hannu insha Allahu wannan kenan. Sannan sirri na biyu, akan samun lalle. In aka samu lalle sai a sami ƙashin mahauta wanda ya maƙale a jikin wannan itacen da ake sare ƙashi yake maƙalewa. To mutum zai je ya ciro shi, wanda yake mammaƙale a jiki za ka ciro, sai ka zo ka ƙona ka daka ko ka daka shi ya yi gari, sai ka zo ka sami ainihin ruwa. Ruwa za ka samu ko ka samu ruwan zamzam ko ruwa normal ko na rijiya, sai ka tofa mashi falaki 3, nasu 3, kursiyu 7, ƙul huwallahu 7, fatiha 7, li'ilafi 3. To in mutum ya riga ya tofa a cikin wannan ruwan da ɗan kaɗan, sai ya kwaɓa lalle ya zuba wannan garin ƙashin da ya maƙale jikin itace da aka ciro shi na jikin wannan saran da aka yi na jikin mahauta da nama. To za a zo a ƙona shi a daka a zuba a wannan garin. Mutum zai yi wa babban ɗan yatsansa lalle. To wannan idan mutum ya yi ko mace ta riga ta yi insha Allahu da izinin Allah, in dai ka riga ka kama kuɗi to za su zauna, ba za su watse ba kuma ba za su je ko ina ba da izinin Allah. Wannan shi ma sirri ne babba wanda ko da matsala ce ta iska to in Allah da za ta kawar, kuma ko da na jifa ne shi ma za ta kawar, kuma na asiri ne wannan tsantsa da kuma laƙani mai tasirin ƙarfin gaske. To da haka 'yan uwa a riƙa a riƙe sosai, a dinga yin ƙoƙari ana rubutawa ana ajiyewa, yana da amfani sosai. Abu mai muhimmanci ake darajawa. Idan ya zamana ka ajiye shi a waya ko ka ajiye shi a wani lokacin WhatsApp ɗinka zai expire ko wannan. To wannan abu ne wanda suke da muhimmanci sosai, wanda idan ya zamana kana ajiyewa to abun zai zamana eh lallai ka ɗauke shi da muhimmanci, muhimmanci sosan muhimmanci.
Abin da aka sani na laƙani wanda zai zamana kana ajiyewa, to wataran gaba zai amfane ka ko ka ga wani cikin matsala ka taimake shi. Wannan taimakon da ka yi ma wani ma sai ka ga sanadiyyar wannan ya sa sanadiyyar ɗaukakar ka ce da kuma nasararka. Shi inda taimako yake kenan a ko'ina, ba wai sai taimakon kuɗi ba, taimako na magani ma taimako ne. Wani yana fama da rashin lafiya, ya yi kashe kuɗi, ya yi, ya yi, amma cikin ikon Allah sai ga abin da za a kashe bai da yawa. Za ga cikin ikon Allah an haɗa mai magani ya warke sanadiyyar wannan. Za ga Allah ya warkar da shi, amma kai ne sila. To mene ne? Kuma wanda ya ba da sirrin shi ma yana da kamashin lada. Kai da kai wanda ka aikata shi, kai ma ka samu lada. Ga wanda kuma aka yi ma shi, shi ma ya samu sauƙi. To Allah ya ba mu nasara, ya ba mu sa'a. Allah kuma ya iya mana. Naku ne Abubakar Ɗan Baiwa, Najeriya, Kano. Dan ƙarin bayani 07066556041.